Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce studiyon Amjad Record, wanda shugabanta shine Kashifu Amjad. Wannan wanda kuke gani akan kujerar nan ta gaba shine ake kira Kashifu Amjad, wato makaɗin Hamisu Breaker. Ina so ne dan wayarwa da mutane kai akan wani abu da yake faruwa. Zaka ji a sababbin waƙoƙin Hamisu Breaker da suke fitowa, zaka ji ana cewa "Beat Amjad Record". Ana yawan faɗan maganar nan, kowa ma ya sani. Beat Amjad Record kafin a fara, kamar yanzu a Jaruma, idan aka ɗan yi ɗan sound ɗin farko, zaka ji a ciki an ce "Beat Amjad Record". To nan gurin shine Beat Amjad Record. A wannan studio ne aka yi waƙar Jaruma ta Hamisu Breaker. A wannan studio ne aka yi wannan sabuwar waƙar da ta fito. Ku tuna min sunanta, ku ɗan gafarce ni, sunanta na ɗan manta. To wasu wannan abin da farko ba san me ake cewa ba, ko kuma zaka ji suna magana da mara garanti, kowa ya ƙirƙira abin da ya ga dama kawai faɗa ya ce shine abin da ake nufi da Beat Amjad Record. A'a, wasu ba su fahimta ba ne, amma abin da ake faɗa Beat Amjad Record, ma'ana kiɗan a wannan studiyon aka yi shi. Shi kuma wannan na zaunen da kuke gani wanda yake jujjuyawa akan kujerar nan shine ake kira Kashifu. Shine makaɗin da ake kan yayi, makaɗi na zamani. Shine waƙar, shine kiɗan Jaruma kamar yadda na faɗa a baya, shine kiɗan Ashe Ƙauna Ta Mutu, shine kiɗan gaba ɗaya yawancin waƙoƙin Hamisu Breaker ma shine kiɗan su. Haka zalika a waƙoƙin Umar M Sharif wanda suke fitowa, za ku dinga ji shi ma ana Beat Amjad Record. Inda kuka ji wannan abin, to an yi shi ne a wannan studiyon, kamar wata waƙa da Umar ya saki kwanan nan, wato Zuciya. To Zuciya ita ma an yi ta ne a cikin wannan studiyon. Sannan bayan haka akwai wani abu da za ku ji an faɗa a ƙarshe, ana cewa "Midgate mix, midgate mix". To wannan abin ma mutane ba san me ake nufi ba, wasu ana sasa a duhu. To shine yau ma dai ina son ɗan yi muku bayani. Wannan midgate mix ɗin da ake faɗa a ƙarshe, in aka gama waƙa za ku ji an ce kowa ya ɗauko waƙa Hamisu Breaker ko ta wani mawaƙi mai Amjad Record a jiki, za ku ji an ce "Midgate mix" a ƙarshe. Abin da ake nufi da wannan abin, abin da ake nufi da wannan midgate mix ɗin shine wani mawaƙin, misali babban mawaƙi haka, duk yawanci kowane mawaƙi ma yana da studio. To wani mawaƙin idan aka yi masa kiɗa a wani gurin, yakan je studiyonsa ne ya buga waƙar. Kaga an masa kiɗa a wani gurin, ya je studiyonsa an buga waƙa. Ko yawancin wasu sun san wannan, wasu ba su sani ba. Wanda ya mai kiɗan daban zai je studiyonsa kuma sai ya buga waƙar. To shi wannan midgate mix ɗin, idan mawaƙi aka yi mai kiɗa a Amjad kuma sannan ya buga waƙar a Amjad, to sai a ƙarshen waƙar sai a ce "Midgate mix". Shi abin da yake sawa kenan shi mai Amjad ɗin. Yauwa, wannan abubuwa guda biyu suna cakar da mutane, mutane ba su fahimce shi ba. Shine ce bari dan wayarwa da mutane kai. Abin da ake nufi da Beat Amjad Record, ma'ana an yi kiɗan nan ne a Amjad Record, wannan studiyon kenan da kuke gani. Idan kuma aka ce midgate mix, ana nufin an yi mix down ɗin, an gyara muryar, an yi waƙar a nan kuma a nan aka gyara murya, aka yi mixing ɗin murya. Saboda aka recording ɗin waƙa ana gyara muryar. To wannan shine. Jama'a, ni ne naku Abbasi Sale, ina godiya.